الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظهر. الحمد لله، muna gode wa Allah wannan rana ta Laraba, muna 3 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijiran manzo Allah daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Disamba, watan 12 kenan a miladiya, shekara ta 2024. Cikin wannan halka da muke karanta waɗannan littattafai da suke tadawuri a kowane irin mako, kowace da ranarsa, to za mu ɗora cikin wannan littafi na risala. Ya ce: Bayan haka.
أما بعد. أعاننا الله وإياك.
Kai wanda ka sa a rubuta ma wannan risala, wasiƙa, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake ka.
على رعاية ودائعه.
A bisa kiyayewar ajiye-ajiyensa. Allah ne ya ajiye mu, to yanda Allah in ya ajiye abu yake kiyaye shi, to Allah ya taimake mu a bisa kiyayewar ajiye-ajiyensa.
وحفظ ما أودعنا من شرائعه.
Da kuma Allah ya kiyaye abin da ya ajiye mana na shari'o'i, ya zamana mun san shari'o'in daidai da yanda Allah yake so mu bi shi, yanda manzon Allah ya bayyana. Domin ita shari'a sai an kare ta tukuna za ka same ta, domin ana samun waɗanda haka su ne suke haƙƙin ɗin abubuwa da yawa, su baddala abubuwa, su canja abubuwa, a zo ma a rasa me ake bautawar. To Allah ya kiyaye mana shari'an mu. Dama dai Allah ya faɗa a Qur'ani: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Mu ɗin nan, inji Allah, mu ne muka saukar da wannan alqur'ani zikiri, kuma za mu kare shi. Allah ya kare mana shari'ar manzon Allah. Duk waɗanda suke yin kutun gwila, suke kawo mugayen aƙidoji na a bar Allah ma, a bar manzan Allah, ko a bar sahabban manzan Allah, ko a bar Ahlul Baiti, ko a dinga tawaye ga bayin Allah, duk irin waɗannan miyagu Allah ya mana maganin su. Allah kada ya haɗa mu da sharrin su. Ina wata kafi sahabi sharra qaumin alimtahum yakiduna dina la Hashimi bi khufiyati. Jishu ya ce almajirai na, Allah ka tsare su daga sharrin mutanen da Allah ka san su, yakiduna dinal Hashimi, suna mugun kaidi da kulle-kulle ga addinin ɗan Hashimawa, bi khufiyati, a ɓoye. A zo a karanta maka karatu ka ji rau-rau fes, amma daga ƙarshe da siza ce ta kada ka ga girman sayyidul wujudi ko makamancin haka. Allah ya kiyaye mu. Shine abin da malam yake roƙo a nan, saboda sun san wato addinin musulunci yana da magauta ta ciki ta waje, manzo Allah yana da maƙiya. Shine ya ce wa hibzi ma auda'ana min shara'i, kiyaye abin da ya ajiye mana daga shari'o'insa shi Allah din.
فإنك سألتني.
Kai ka tambaye ni, Abu Muhammad kenan, ka tambaye ni.
أن أكتب لك جملة مختصرة.
In ɗan rubuta maka wata ‘yar takarda a jumlatan, a tattare, ba wai in yi da yawa ba, ɗan kaɗan ɗin ne shine a nan, ɗan kaɗan ɗin ne wannan, shine ɗan kaɗan, ɗan kaɗan kace rubuta, kuma ban ƙara ba, kaɗan ɗin na rubuta, shine wannan littafin kaɗan ne ya ƙware da gaske, sai ɗan kaɗan.
من واجب أمور الديانة.
Daga abubuwan da suke wajibi ne na al'amuran addini.
مما تنطق به الألسنة.
Daga abin da ya wajaba harasa su firici da shi, abin da harasa suke firici da shi, in karantar da kai, rubuta maka abin da ake so harasa su furta, jami'in harshe kenan.
وتعتقده القلوب.
Da kuma abin da zukata za su ƙudire, me ake so baki ya furta.
Me ake so zukata su ƙudure.
وتعمله الجوارح.
Da kuma abin da gaɓoɓi suke aikatawa.
وما يتصل بالواجب.
Kuma ka ce ma a rubuta ma da abin da yake saduwa da abin da yake wajibi ne.
من ذلك.
Na daga haka.
من السنن.
Daga abin da yake sunnoni.
من مؤكدها.
Daga sunnoni masu ƙarfi.
ونوافلها.
Da nafilfilin sunnoni. Da sunnoni ababen kwaɗayi.
ورغائبها.
Domin akwai sunna mu'akkada, akwai nafila, akwai raga'ib.
والشيء
Sunna mu'akkada ita ce wadda aka ga annabi ya yawaita aikatawa, ita ce mu'akkada wadda ta zama kamar kullum ma annabi yana yin ta. Nawafil kuma wadda wani lokaci yakan yi da yawa haka, kaman biyu cikin uku, kaman biyu cikin uku yake aikatawa, shi ake na ita ake kira nafila. Raga'ib kuma abin da yake jifa jifa, ɗaiɗaiku, shine ake kira raga'ib.
وشيء من الآداب.
Kuma ma ka nemi rubuta maka wani abu daga ladubba.
منها.
Daga cikinsu, wato adabu. Ita ma sunna ba mu'akkada ba, ba nafila ba, ba raga'ib ba, akwai adabu. Lokaci duka suna ɗaukan suna iri ɗaya. In aka ce adabu, yana ɗaukan sunna, yana ɗaukan nafila, yana ɗaukan raga'ib. Domin ya ce wa mandubi, a'a, mandub, in ka duba masu fiƙi sun ce mandub kamar abin da yake musahabi. Na'am.
وجمل من أصول الفقه.
Kuma ka nemi in kawo ma wasu jumloli matattara daga asalin fahimtar addini, fiƙihu na addini.
وفنونه.
Da fannoninsa shi addini ɗin.
على مذهب الإمام مالك بن أنس.
Amma ka ce da Allah, saboda mazahibu suna da yawa, suna da aƙwalai, in tsaya in baka fatawa akan mazhabar Imam Malik, abin ya zamana akan mazhabin Malikiya ne.
رحمه الله تعالى.
Shi Maliku ɗan Anas, Allah maɗaukakin sarki ya rahamce shi.
وطريقته.
Da kuma tafarkin nan nasa.
مع ما سهل سبيل
Tare da abin da ya sauwaƙe tafarkin ma ashkala, abin da duk ya zama da rikici, to bi ta hanyar tafarkin abin da yake rikicin zai warwaru.
من ذلك.
Na daga haka.
من تفسير الراسخين.
Ko Alƙur'ani zan kawo ko hadisai, musamman Alƙur'ani da ayoyi ko hukunce-hukunce daga fassarar ƙwararru, arrasikhin, kafaffu wanda suka zama kaduko a cikin abu, kaduko zaunannu, shi ake kira kaduko. Kaduko shine zaunannen abu. To kadukawa wanda ya je ya zauna kaman bako, idan ya je gari ya ɗanyi wata 2 3 ya tafi, za a yi cirani. Amma wanda ya zo ya zauna ya share guri zauna ya zama ɗan guri, ya zama kaduku, ya kira kaduku da Hausa. Waɗanda suka zama kaduku a cikin ilimi.
وبيان المتفقهين.
Da kuma bayanai na waɗanda suke fahimtar addini, suke neman tsantsar fahimtar addini, kuma Allah ya musu muwafaqa suka same shi.
نعم. لما رغبت فيه.
Daga abin da kai kwaɗayi a cikin wannan neman littafi da zan maka.
من تعليم ذلك للولدان.
Abin da kai kwaɗayi haka, cewar in na rubuta littafin ko ba komai, ko da malamai ba su karanta ba, a kai wa 'yan yara su ɗan duba. Da dama haka yi, ko 'yan yara ne aka irin su mu ba 'yan yara in ka ji ana shi ma mai ƙurɗabi ya ce na zamtuwa, menene lil wuldani ko fa hazihi urjuzatul wuldani nazamtuha fil farad wal masnun li ya'lamu minha usulud dini ko usulud dini. Shi mai ƙurɗabi daman shi ma ya ce fa hazihi urjuzatul wuldani, wannan waƙe da kuka ga na yi na 'yan yara ne, in dai ka balaga kamata a ce ka haddace shi tuntuni, na 'yan yara ne 'yan shekara 6 zuwa 7. To shi ma wannan aka yi ci tawalu ne. Ai ƙurɗaba ma wani ya ce na juya na juya wannan littafi ai ba na yara ba ne, ai na manya ne, manyan ma sai wani da wani. Su ma dai aka suke, in suka gama littafi mai wuya sai su yi tawalu kuma su ce ai na 'yan yara ne, bayan na manya ne. To ka yi abin da kai kwaɗayi haka na koyar da yara.
كما تعلمهم حروف القرآن.
Kamar yanda wato Wato fallalar sanar da su harufan Ƙur'ani yake, to kamar yadda kake sanar da su harufan Alƙur'ani.
Liyasbiqa ila qulubihim min fahmi dinillahi.
Abin da ya sa yaro ake sauri a ɗora shi akan ilimi, saboda fahimtar addinin Allah ya maza ya rigaya cikin zukatansu, saboda hifzar gulami sagiri ɗin nan, kada yaro a bashi sharri ya shiga zuciyarsa, domin duk wani abu da aka yi shi aka san shi a cikin yarinta yana da tasiri. Ƙwaƙwalwar fresh take, duk abin da ya rigaya a ciki, to komai tsufa sai an dinga tunawa. Da yawa wasu in sun zo rasuwa, irin abubuwan da suka yi a rayuwa da ƙuruciya shi yake zuwar musu a cikin sambatun tsufa, sambatun tsufa. Yasa ake so alhairi ya maza riga cikin zukatan 'yan yara na fahimtar addinin Allah
wa shara'i'ihi.
da Shari'o'in Allah ɗin.
Ma turja lahum barakatuhu.
Abin da ake ƙaunar, ake sa ran albarka gare su, irin abin da turja barakatuhu lahu, abin da ake sa ran albarkas abin ya zama a gare su.
Wa tuhmadu lahum aqibatuhu.
Kuma a godiya gare su ƙarshen abin, a gode wa ƙarshen abin izuwa gare su, domin duk inda kaga tsohon banza, in ji Hausawa suna cewa, to daga yaron banza ya fara. To idan yaro aka yi maza aka nuna masa kai babu wata rayuwa in banda ilimin addini, sanin Allah da sanin manzan Allah da abin da ya biyo haka, sai a yanzu ka ce wa yaro ya je ilimin zamani, ba wai don aikin gwamnati ba, saboda sanin rayuwa ɗin, ko kasuwancin zai, in yana da ilimin zai fi masa daɗi. Kuma sai kuma sana'a. Wannan in aka koya wa yaro abubuwan nan guda uku, ilimin addini da abin da ya ƙunso, ilimin zamani da abin da ya ƙunso in an same shi, sana'a da abin da ta ƙunsa na halalanta da haramun da dagewa da neman na kai. Can an ce ilimin addini girman Allah, girman manzan Allah, girman sahabbai, girman auliya wallah, girman sharifai. Dan an zo ilimin zamani, saboda kai kawo, ko don rubutu ko don shiga wasu abubuwa na kullatayyar rayuwa, koya masa ganin girman mutane, shikenan yaro ya rayu. Duk mutumin da bai ba wa zuri'arsa tarbiyya ba, to ai ya faranta wa maƙiyansa rai ne, domin duk sanda zuri'a ta lalace, maƙiya daɗi za su ji. Saboda haka Allah ya ba mu shiriya. Shi dai rigayen bayan Allah kenan da suke yi.
Fa ajabtuka ila zalika.
To wannan ce ta sa na amsa, ba wai dan na isa in yi littafin ba.
Lima rajautuhu li nafsi.
Abu Zaid al-Qirawani ne yake gaya Abu Muhammad, su biyu ne suke maganar. A gaya ma da ya gama littafin gaba ɗaya ma yake, to Allah in ka karɓa ka kai masa, shi yana ƙarshen ƙasa ta kogi can, shi kuma mai tambaya yana wata ƙarshen ƙasa, kamar wanda yake Maiduguri da wanda yake Legas a ce akwai kogi. Ya yi masa wannan tambaya, da ya gama littafin ya je ya jefa risala a ruwa, ya ce Allah in ka karɓa ta je, in ba karɓa ba ta gudu. Kuma ta je, ga ta mun samu, saboda Allah ya karɓa, saboda littafi ne na waliyai, ka duba shi kaɗai alhairi ne. Cewa ma an sani gaban ga an je duk littafin nan in yazo zai koyi sai ya buɗa ya kalla, ya ce ai kallon littafin waliyai ma kaɗai ƙarfin ido yake kawowa, kana da kallon abu. Shi sa alƙur'ani, hatta alƙur'ani taƙara, ladan taƙara ya fi na tilawa a lokacin dubawa, ana duba baƙaƙen saboda alhairi ne. Irin waɗannan littafai da aka yi su aka bar wa Allah, kuma Allah ya buga stamfin sun karɓu, an yi ibada da su kuma an sami yardar Allah. Malaman Kano na zamanin da suka gabata sun yi ittifaki, duk Kano babu wanda ya fi fahimtar littafin nan irin Shehu Malam Tijjani dan Usman. Wallahi, kuma ba wai daga malaman ɗariƙa ba, saboda tsantsar tamakkuni. Dan lokacin da ya saukan littafin, kakarsa an ce a ƙaddara a yanzu miliyoyin kuɗi ta ba malamin. Shehu Malam Tijjani da ya sauke ya zo gurin Malam Sarga da sulalla irin na da, ya kawo hadiya, Malam Sarga ya buɗe buzu ya sa a ƙasa, insha Allah ya albarka, haka ya addu'a.
To sai iyalai suka aiko ai cefane, sai ya ɗauki silai ɗaya daga ciki, ci ake irin ƙananan ne, sai ya bayar. Sai ga an je an canja, an yi cefanen a cikin ɗaya bisa goman wannan. An gane yayi. Sai ya zo ya duba ya kai, kamar yanzu ne kana tsammanin ₦20 20 aka kawo ko ₦5 5, to ashe daloli Shehu Tijjani kakarsa ta bayar ya kawo, saboda kawai tana son Shehu Tijjani ya albarka. Malam Salga bayan da an yi addu'a fa Allah sanya alhairi ya raba abin da ya duba shi, kai yaro dawo, ai bara ya mata kuɗin ka. Allah ya jalla ta yaro dawo, aka bata ci ba. Sai da ya zama a garin nan wallahi ma Ibrahim Khalil, Malam Ibrahim Khalil ne daman dai mun sallah ba, a rediyo yake cewa wallahi an yi ittifaqi duk Kano babu wanda ya fi fahimtar risala irin Shehu Tijjani. To irin waɗannan littafan a yi a gama lafiya, kuma a zo a wafuntar da su ka ce za a gama lafiya, kuma a yi su a gama lafiya, kuma ka zo a wofintar da su kuma a ce za a gama lafiya. Ai tun aka sako hanya sai sa bala'o'in sun yawa, sai dai Allah ya fidda mu kawai. Je karatu.
Lima rajautuhu li nafsi.
Saboda ni ma, saboda abin da na ƙaunace shi ga karan kaina.
Walaka.
Da kai kanka.
Min thawabi man allama dinallahi.
Daga saboda ga ladan wanda ya sanar da addinin Allah, domin duk wanda Allah ya bashi arzikin ya zauna ya karantar da addinin Allah, haza halalun wa haza haramun, to ya samu hannun jarin da ba zai taɓa faɗuwa ba har abada.
Aw da'a ilayhi.
Ko kuma wanda ya kira zuwa ga addinin Allah, man asana qawlan mimman da'a ila Allah.
Wa alam anna khayral qulubi.
Wa alam, yanzu zai fara gaya masa, zai shiga cikin bayani, ya ce wa alam, ka sani, anna khairal qulubi, a cikin zukata, zuciyoyi kenan, zuciyoyi gaba ɗayansu, mafi alhairin zuciya.
Aw aha lil khairi.
Mafi haddace alhairi. Duk zuciyar da aka buɗa ta aka kimsa mata alhairi, to ita ce fifitacciya. Ba zuciyar da za a buɗe yaro yana ɗan shekara 10 ko kasha a kimsa masa sara, suka, ƙwacen waya, sata, fashi, barna, to wannan shikenan yayi kwandam, sai dai Allah ya kiyaye. Mafi kyakkyawar zuciya da mafi kiyayewa ga alhairi, duk yadda za a yi a san ka da alhairi.
Wa arjal qulubi lil khairi.
To kamar ya ce, to ka ce mun zuciya mafi kyawu wadda ta fi kiyaye alhairi, to ya ake zuciya ta kiyaye alhairi? To mafi sa ran zuciya ta kiyaye alhairi kuwa, in dai ana so zuciya ta kiyaye alhairi, wadda ake sa ran ta kiyaye alhairin a mata kyakkyawan shiri.
Ma lam yasbiqi sharru ilayhi.
Matuƙar in shari bai sauri ya shiga ba. Ai zuciya takarda ce kawai, rubutun da ya fara zuwa kai nata ne, rubutun da ya fara zuwa kai nata ne.
Wa aula ma uniya bihi an-nasihuna.
Kuma ai maza a sanar da 'yan yara alhairi shine mafi aula, mafi cancantar abin da annasihuna, masu nasiha, uniya bihi, suka kula. A ani ne ai, ina nufi uniya, an yi nufi, suka yi nufin haka, suka yi kula da su, uniya sun kula.
Wa ragiba fi ajrihi ar-ragibuna.
Masu sa ran lada a gurin Allah suka yi kwaɗayi cikin ladan haka.
Isalul khairi ila qulubi auladil mu'minin.
Shine sadar da alhairi cikin zukatan 'ya'yan muminai. Duk wanda ya kafa abin da 'ya'yan muminai za su samu alhairi, to shi ya gamu da alhairi. Mai tattalin ganin hairi shi ka ganin haira.
Liyarsakha fiha.
Saboda alhairin ya rasaha, ya kafu, ya tabbata a cikin zukatan.
Wa tanbihuhum ala ma'alimi ad-diyanati.
Kuma mafi ƙololuwar abin da ake sa ran alhairi da masu nasiha suka kula da shi, masu kwaɗayi suke sa ran lada a ciki, shine wato watan faɗakar da su yara ɗin alama alimin diyanati, a bisa ilimai na addini, ilimai na addini.
Wa tanbihuhum ala ma'alimi ad-diyanati.
Yaro ya san farilla, sunna, musabi, makaruhi, Tun daga tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, biyu'a da sauran abubuwa.
Wa hududi shari'ati.
Da kuma su san iyakokin shari'a.
Liyuradu alaiha.
Don su ƙware, domin duk abin da ba ƙware a kai ba yakan yi wahala aikatawa, saboda su ƙware a kai. Irabu kenan, riyaba, kamar su tirenantu a kai, tun riyada ce ai, su tirenantu su ƙware.
Wa ma alaihim an ta'taqidahu min ad-din qulubuhum.
Da Alaiha kanta, wa ma alaihim, da abin da yake kansu, an ta taƙi da hu min addini qulubun, wanda qulubun zukatansu, an taƙi da hu, su kudure wannan abin, min addini, a addini, su san addini.
Wa ta'mala bihi jawarihum.
Gaɓoɓinsu su yi aiki da wannan abin da suka sani su yara.
Fa innahu ruwiya.
Domin yadda lamari yake, an rawaito, ruya, an rawaita daga sayyidul wujudi.
Anna ta'lima as-sigari li kitabillahi.
Sanar da 'yan yara ƙananu ƙur'ani.
Yudfi'u ghadab Allah.
Tana sawa Allah ya haƙura in yayi nufin hallakarwa, in yayi nufin banko azaba. To yanzu da masana ko jagorori za su tsaya sai su dinga leƙawa waɗanne makarantu ne ake ta karatun ƙur'ani, ina ake koya yara ƙur'ani, to a kyautata musu. Yanzu na sai a lallama Allah. Sanar da yara alƙur'ani yana sawa Allah ya haƙuri in zai yi azaba, yana bishe fushin Allah, yana bishe fushin Allah. Bishewa yake kira kamar kashe wuta, shine dafi'u.
Wa anna ta'lima ash-shay'i fi as-sighari.
Kuma haƙiƙa sanin abu a cikin ƙuruciya.
Kan naqshi fil hajar.
Kamar zane ne a jikin dutse, haka dai annabin ya faɗa dama.
Wa qad mathaltu laka min dhalika.
To ala gafarta malam, na misalta maka misalai daga haka.
Ma yantafi'una insha Allah bihifzihi.
Abin da su mutane, ba wai yaran ba, za su amfana da shi insha Allah, za su amfana bi hibzihi, da haddace shi.
Wa yashrafuna bi'ilmihi.
Kuma za su ɗaukaka da ilimin hakan in sun bi sun sani, musamman wannan littafi da ake kiransa Dimfa, babban kundi, sunansa Dimfa. Kaje zaure, sunan ita risala Dimfa, babban kundi da kake sai buzu. Wato duk wanda ya santa gwargwadon sani, to zai aje buzu a ƙofar gida ya ce kowa ya zo. Shine Dimfa, babban kundi da kake sai buzu, risala kenan.
Wa yas'aduna bi'tiqadihi.
Na'am.
Wa yas'aduna bi'tiqadihi.
Kuma su samu arzikin duniya da lahira da ƙudurin abin da ake so su koya ɗin in sun riƙe.
Wal amali bihi.
In sun yi aiki da shi.
Wa qad jaa an yu'maru bis salati.
Wa haƙiƙa ya zo daga sayyidina Rasulullahi cewa ana umartar yara fa su tsaya su koyi sallah, su iya sallah.
Bi sab'i sinina.
Tun daga shekara 7 za ka dinga takura wa 'ya'ya suna sallah. In ma an yi kafin haka to yayi, amma da daga duk lokacin da ɗan adam ya shekara 7, to a nan ka sa ido a kansa akan sallah sosai. Wani ka yi sallah, kin yi sallah, sa ido a wannan, domin 7 ɗin tasiri ne ta wani zagayowar wata sa'a ce tayowarsa. In ya sake 7, 14, to zai iya balaga daga nan duk yanda aka. In ya kai 21, to shikenan ya cika wani miza wanda za a iya tada hargitsi da barna da shi, da kowace iriyar fitina za a yi haɗa da shi. Ɗan shekara 21 a ƙone gari za a yi haɗa da shi, a ƙone gari. Ɗan shekara 21 shine 7 3, shekarar da Shehu Ibrahim ya littafi kenan. Tuni an samu abin da aka samu, har an fara littafi irin su Shehu manya. Sun shekara 21 ta same su, ya fara ma talifi irin su Ruhul Adabun nan, kawai an saka wa duniya, kuma yanzu shi ake biyawa shekara 21. Isa nan wani irin karatu ne gaskiya, Najeriya sai dai addu'a. Yawa wala a lokacin muna tafsilin nan, zuciyata tana kallon abubuwa da yawa, irin su Malam Aminu Kano, irin su Sa'adu Zungur, irin su Yusuf Mai Tama dan masanin Sule. Dukkan in ka duba hotunan su a lokacin da aka ba su irin waɗannan mukaman, wasu su ba su fi shekara 21 ba, kuma duk suka yi abin da suka yi.
Hatta shi wannan Yakubu Gowon, haka za ga hotunan su. Hatta Obasanjo a wancan karon za ga su 'yan yara kur, 'yan ƙananan yara, shekaru 10, shekara 20 da ɗan wani abu, tuni sun karanto abin da za su karanto. Amma yanzu yara sun yi karatu, wani ya fi shekara 40 ba ma aikin da zai. Shi Allah aiki yake ta yi, tafiya kwanan yake, ba jira zai ba. In ka ga jinkiri, ɗan adam ne yake jinkirta, amma shi Allah ba jinkirin zai ba. An gane Hausa kuwa? Level ɗin da ya aje ɗan adam, shi sa duk lokacin da al'umma da alheri zai zo musu dinga yara ne, yara ne. To duk wanda ya ga haka banza ne, bai san addini ba, bai san rayuwa ba. Ai ba yanzu yaran da suke bindige mutane ba yaran ba ne? Ba su ba ne ne? Ba yan ƙananan yaran ba ne suke shiga suke bindige mutane? Yan sha ɗan, yan 20 ɗin da ɗan wani abu, wasu ko shekara 30 musu. Amma yanzu yan shekara 35 ma zai kawo abu ko jan Allah yaro ne. To wannan dabbanci ina da me ya kama? Yan yaran ake kalla. Su Turawa, in ba ku sani ba ku mutane, Turawa yaran suke kalla. Ko foliyon nan dattijo ɗan shekara 80 ke foliyo ta gama da shi, ai kura bata fito dan gyare ba. Yan yaran la'abi duk wata barna yaran ake koyawa, dan su ne kayan aiki. Wanda ya koyi ya ɗora yara akan alhayi, to ya gama canka. Mai barna in ya gano ya ɗora yara akan koya musu barna, tsallaka can, ɗauko kaza, saboda ya san ba shi da tsoro ko ba shi da yawan tsotsayi a kansa, ko ya duro ba karya zai ba, sai amfani da su. Shi yasa shi Bature ya riga ya tsara, ko aiki ya ɗauke ka a ofar ka, za a gani an nuna maka in kai shekara 35 ka yi ritaya, in ma baka yi kai shekara 60 dole ka tafi, ba a son ka ko ka iya, dole ka yi ritaya, saboda so yake tsauko sabon gini. A ƙasashen da suka ci baya ne kawai za mutum zai zauna ya ƙara kansa shekaru, ya ƙi kaucewa, ballanta na ɗauko wasu kuma sun yi karatun, sun san iya haɗa wancan da habba ma ba man za su iya haɗawa, to kuma an ƙi ba su aiki, ga yunwa ga wahala, ga suna gani sun yi karatu, to me za su yi? Ƙwaƙwalwa ba za ta zauna a banza ba, ita fa aiki take. In dai an yi ta za ta yi aiki, in ba a ba ta hanya ba za ta nema kanta hanya. Daman su matasa, ko ku ba su aiki ko su ba ku aiki, shi ne ka'idar matashi aiki, ko ku ba su aiki ko su ba ku aiki, kuma gashi ba da aikin suke. Shi yasa suka ce wannan shine babban abun kulawa. Yasa Allah ya saka shi bara ya umarci shi ne ce duk su buɗe islamiyoyi na Qur'ani da wani ne. Ɗaliban Shehu Ibrahim a nan Najeriya su ne da suka fara islamiyya, ƙalubalen da suka sha da haramtawa maganar islamiyya da tanzimul Qur'an aka suka, amma yanzu za ga kamar ma ba su ɗin ba ne, kuma su ne. Wala ya haɗin da ya karam kuma Allah yana ma magana mahimmancin yara ƙwarai da gaske. Lissaba'i sinina ko?
Na'am.
Shekara 7, shekara 7, saba'i sinina.
Wa yudrabu alaiha li ashirin.
In sun kai shekara 10 ana dinga ɗan dukan su ma ba su sallar ba, saboda kar su shiga cikin hayaniya. Duk yanda za a yi ka ɗora iyalanka akan sallah, saboda amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Eh, zo ai sallah, kun yi sallah, kai ka yi sallah kuwa, ko da kai shekara 7 to ya alwala zo kai sallah. Ko da ko in ya tsaya irin sabuzar ce za a yi daga tsayawa kawai a yi tafi sujada, a tafi tayin, ba wasu an gyara masa kaza kaza ba. In ya kai wanda kaga sallah dan shekara 2 kenan wani lokaci, wani ma alwala kaba ɗaya zai wanke, eh, a tafi dai a haka kawai. Ko ma bai alwala ba wannan ai bai balaga ba, a dai koya masa a kasu gaban Allah. Ana dukan sun kai shekara 10.
Wa yufarraq bainahum fil madaji'i.
Kuma yaranka in maza da mata ne ko su mazan ma, in sun kai shekara 10 kowa a bashi shimfiɗarsa, kowa a bashi shimfiɗarsa ko kowa a bashi bargonsa, kai ga gurin kwananka, kai ga gurin kwananka, kai ga gurin kwananka. Kada su dinga haɗewa, an so haka a raba su, saboda kada shaiɗan ya koya musu shaiɗanci. Za su iya koya shaiɗanci a cikin wannan shekaru 10 ɗin zuwa sama, komai zai iya wakana.
وكذلك ينبغي أن يعلموا ما فرض الله على العباد.
Kuma daga nan ya kamata a sanar da su abin da Allah ya fararanta a kan bayi. Yaro ya gane shi babansa akwai mahaliccin ubansa.
من قول وعمل.
Daga maganar da za su yi ta shari'a da aikin da za su yi na shari'a.
قبل بلوغهم.
Duk kafin su balaga ake wannan tanadi.
Liya'ti alaihim al-bulugh.
Saboda balagar ta zo musu, sun riga sun san abin.
Wa qad tamakkana.
Domin idan yaro ya taso da shirme kafin ya balaga ya saba, to ko ya balaga in ya sangarce, shine abin da Bahaushe yake cewa ita ce tun yana ɗan yake tankwara shi. Eh, Allah ya daɗa azurta nahiyarmu da sana'o'i irin wannan, kuma yana daga cikin abin da aka gado a nan ƙasar Hausa, musamman Kano. Na sha faɗa, saboda a inda Allah ya yi mu wuri ne da ya taso da sana'o'i na saƙa, na noma, na kiwo, saboda suna kusa da birni, da sun gama su yi wasu sai da kansu su koma. Yara ƙananu zan su na tafiya da su gurin sana'o'i. To Allah ya daɗa kawo dama irin wannan.
Wa qad tamakkana dhalika min qulubihim.
Wannan yin aikin alhairin da sanin shari'a tun kafin sa balaga ya tabbata, sun saba, hannu ya iya, kafa ta saba.
Wa sakanat ilayhi anfusuhum.
Kuma sun nutsu da za su iya zuwa gaban Allah su ba da awoyi ko su ba da mintoci. Wanda bai saba ba, yanzu da'irar nan kawai da an zauna da zigi zai gani za ka yi mutum ya zo ya haka. Yadda ya gani ka san bai saba ba, wai wanda ya zo din ko kuma gaira babu dalili ya zo ya haka. Kaga ya gaji, da an jima ma irin wani za ga ya tashi ya bari. Ka gane ko? An zo irin wajiba na ya zama la akan iya can ka zo la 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 da yake lama ban Allah da yake zo salatu ba ta da an gwangwana. To da an zo inda ya biya la ilaha illallah la ilaha ga ya iya wannan ba. Amma da an zo illu ta tikatla sai ga ya tashi ya ware. Sai da nan je ban yi wannan ba. Wato saboda shi dan adam sai ya saba da abu yake tsayawa a cikin abu. Yanzu wani jiran minti 20 a gaban Allah gani zai abin da wahala. Amma ya je gidan ƙwallo, in te daren kure aka yi 45 minutes, aka koma aka yi 90, aka tafi extra time, aka tafi waye, sai ya awa 2 a ciki. Hafi wallahi kuwa sai ya awa 2, amma ba gurin aikin Allah ba zai iya wannan ba. To ai rashin sabo yake kawo haka, rashin sabo. Bisa yadda za a saba yara aikin alheri. Na'am.
Wa anisat bima ya'maluna bihi min dhalika jawarihum.
Gaɓoɓinsu suna ɗebe kewa daga abin da suke aikatawa.
Wa qad farada Allah subhanahu ala al-qalbi amalan min al-i'tiqadat.
Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya wajabtawa a ayyuka zukata ƙuduri aka sa musu.
Wa al jawahir zahirati amalan min at-ta'ati.
Gaɓoɓi kuma na fili a yi aiki na ibada na fili. Ba wanda zai ce ai shi ya yi imani da Allah da manzo Allah, a tashi ana sallah ce to kai zan wa ni ai dan Allah nake. Ba sai an gani, ba wani magana dan Allah kake a sallah, sai an ganka a sau. Mu za ga ya Allah, aikin zuciya daban, wannan aikin gaba daban.
Wa sawfassilu laka ma sharattu laka
To duk abin da na gaya ma ɗinnan da sannu zan ma dalla dallan su. Zan zame maka malam mai dalla dalla, shine wasu ufassilu laka, da sannu zan ma filla filla ma sharattu laka zikrahu, abin da na sharaɗanta ambatansa gare ka.
Baban baban.
Baban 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 baban, hali kaunin qira'a baban baban, aw hali kaunin ta'alimi baban baban. Anan ne malaman suke yin Hausa suke cewa ka san ilimi baban baban zai hurkuwa tun kafin a fara bababan bababan. Ka gane yayi, shine ka san karatu baban baban tun kafin a fara baban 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 baban. Yaro ne ya zo karɓar kuɗin makaranta ko biskit ko waye, bababan bababan ko in da aka fara bababan bababan, to karatu yana da wahalar riƙe a lokacin, sai dai in an samu wani istidraki daga Allah ko an taso da abu.
Liyaqruba min fahmi muallimihi.
Muta'allimi dai ko?
Muta'allimihi.
Saboda shi littafin ya kusata daga duk wanda ya sa shi a gaba zai nemi sanin sa.
Insha Allah.
In Allah ya yarda, saboda abin yayi dab da fahimta, shine lai qaraba min fahmi muta'allimi. Zan yi ma shi babi babi saboda ya kusata daga fahimtar mai neman sanin littafin.
Wa iyyahu nastakhiru.
Mu dai Allah muka ba zaɓi, in ya karɓa iya dami.
Wa bihi nasta'in.
Da shi muke neman taimako.
Wa.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Ba ƙarfin bin Allah, babu dabara juya daga saban Allah sai da Allah.
وصلى الله
Al'ali maɗaukaki mai girma, al'azimi kenan.
وصلى الله على سيدنا محمد.
Allah ya salati a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu.
نبيه.
Annabin Allah ne.
وآله.
Da alayensa. Da sahabbansa.
وصحبه. وسلم تسليما كثيرا.
Da aminci matabbaci kuma amincin mai yawa. Anan za a kwana. Alhamdulillah, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Jiya da daddare an samu karuwa a cikin gidanmu, an samu yaro namiji jiya Talata 2 ga watan Jumada Sani, hijiran nan 1446, jiya wacce ta daidai da 3 ga watan Disamba aka samu yaro namiji. Muna fatan Allah ya masa albarka. Bar masa na Rasulullahi. Irin lokacin bayyana suna yayi, za a bayyana sunansa insha Allah. Amma dai sunan kowa ma ya san shi, inda a gidan dai kaga na farko ni Muhammadu ne, kuma muna da Muhammadawa a gida. Akwai Muhammadu, akwai Muhammadu mazalla, kuma akwai Ahmadu. Kaga akwai Muhammadu, akwai Ahmadu. Eh, kaga duk wanda ya azkari dai wala Allah ya san wanda zai biyo baya, ko ba haka ba? Duk wanda ya azkaru tarbiyya, in dai inda ba a cewa ba a sa sunan Allah ko sai dai Abdullahi. To shi Muhammadu ai Abdullahi. Ka gani, daga Muhammadu Abdullahi sai Muhammadu sai Ahmad, sai kuma a tafi inda za a sa. To kaga nan kuma in ma mutum bai gane ba, to bai shiga turu ba kuwa. Yawa bai ba sai ka dai gane, ka dai gane kawai ko kuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.